To fa, ana wata sai ga wata. Yanzu-yanzun sojojin Najeriya sun yaudari shugaban 'yan bindiga Bello Turji, inda suka kama kwamandojinsa. Abin da zai baka mamaki, idan ba ku manta ba, cikin satin nan da ya gabata, babban malamin addini Sheikh Yusuf Musa Asadus Sunnah ya ce lallai ya shiga wajen Bello Turji aƙalla ya kai sau uku domin dai a samu a yi sulhu da shi akan wannan hare-hare da suke kaiwa na ta'addanci. To amma kuma sojoji sai suka yi amfani da wannan dama inda suka lallaɓa a matsayin lalle za a yi sulhu da Bello Turji, amma kuma suka yaudare shi inda suka kama kwamandojinsa. Duk da dai shi Bello Turji lalle bai zo wannan guri ba, tunda mutum ne mai wayo. Duk wani abu da aka ce za a yi na sulhu lalle shi baya zuwa, sai dai ya turo kwamandojinsa. Idan ya ga wannan sulhu an yi shi an ƙare da lafiya, to kaga daga baya zai iya bayyana. Domin dai a ƙasar nan tamu, idan ba ku manta ba, an sa cewa za a yi sulhu da 'yan Boko Haramun, wani lokaci sai a turo wani a matsayin Shekau ya zo a yi sulhu da shi, a ƙarshe sai ga sojoji sun kama shi sun kashe shi. Daga baya sai asalin Shekau na gaskiya ya faifan bidiyo ya saki ya ce lallai dama wannan wanda aka turo a matsayin shugabansu na Boko Haramun lallai ba shugabansu ba ne ba, sannan kuma ba Shekau ba ne ba, lallai Shekau yana da rai. To shi yasa kake ganin ko da wani lokaci wannan 'yan bindigan, ko da gwamnati ta nuna cewa za ta yi sulhu da su, za ka ga lallai suna ɓoyewa. Asalin manyan ba su cika bayyana kansu ba, sai dai yara yaran wanda ko da ta kwaɓe dama yaran ne aka kama, amma su kuma manyan dama suna nan suna ɓoye. Kuma ko da wani lokaci za ka ga ko da asiri ya tonu, za ka ga yaran 'yan bindiga ne mafi yawanci ake kamawa, wanda za ka ji sun ce lallai in an je an yi wannan harka ta garkuwa da mutane ana ba su 10,000 ne ko 20,000. Su kansu yaran 'yan bindigan nan za ka ga wahala suke sha. Lallai masu jin daɗin su ne irin su Bello Turji, duk da dai su kansu ba wani daɗi suke ji na a zo a gani ba, domin duk wanda aka ce ma yau yana zaune a cikin daji a wannan hali da ake na damuna, to lallai babu macen jin daɗi a wurinsa, domin dai kowa ya san irin gidajen da Fulani suke ginawa, gidaje ne na bukkoki wanda za a sa leda a lulluɓe. Ga dai kuɗi an yi garkuwa da mutane lallai sun samu, amma kuma babu kwanciyar hankali. Kaga wannan kuɗin kwata-kwata bai yi amfani ba. Idan ba ku manta ba, ko cikin satin nan da ya gabata lallai an yi hira da shugaban 'yan bindiga Bello Turji, inda ya ce gaskiya shi kanshi irin wannan zub da jini da ake yi lallai yana damunsa, kuma ya kamata a ce lallai an kawo ƙarshensa. Idan an yarda za a yi sulhu an daina kama 'yan uwansu Fulani ana kashewa, lallai shi kuma zai daina kama Hausa yana kashewa. Duk da dai Bello Turji irin waɗannan maganganun ya sha fitowa ya faɗe su, amma kuma lalle idan ya ɗauki alƙawari baya cikawa, tunda kowa ya san cewar Bello Turji ba ƙaramin mayaudari ne ba. Domin a ƙasar nan tamu ba wai Hausawa ba, ba wata ƙabila da Bello Turji bai kama ya kashe ba, sai dai ko in ba sa shiga yankin Zamfara. Amma in dai ƙabila tana shiga yankin Zamfara ta ci karo da Bello Turji, lallai zai kama su ya kashe su. Domin dai Bello Turji hatta Fulani ƴan uwansa ba su tsira ba. Gashi kuma ya ce duk wannan abin da yake yi yana yi ne domin ya kare mutuncin Fulani ƴan uwansa a ƙaryarsa da yake faɗa. Amma Fulani ma ya sha kama su ya yi garkuwa da su, kuma a ƙarshe sai an ba da kuɗin fansa ya sake su. In ko ba ba da kuɗin fansa ba, wani lokaci su kama su su kashe su. Abin zai baka haushi, wayannan ƴan bindiga ya su ya su kansu ma ba su kama kansu ba. Domin idan da ce yau wani ɗan bindiga zai fito daga cikin tawagar su a ce shi ma tafiya ta kama shi, wayannan ƴan bindiga su yi garkuwa da shi, daga baya kuma lalle ƴan uwansu ƴan bindiga su kira waya su nuna musu cewa lalle wannan ɗan bindiga ne ɗan uwansu suka kama, su mishi afuwa su sake shi, to lalle ba su sake shi ba. Domin idan ba ku manta ba, a kwanakin baya akwai wasu 'yan bindiga wanda lalle suka zo suka sace matar shugaban wani ɗan bindiga, inda wannan 'yan bindigan suka kira su a waya cewar lalle wannan mata da suka kama mai ciki lalle matar shugaban 'yan bindiga ne, kuma har ma sun riga sun san su, inda suka nuna musu lalle su ne su ne wuri kaza. Amma wannan 'yan bindiga saboda tsabar rashin mutunci suka nuna cewar lalle su ba sun haka ba, duk wanda suka riga suka kama su kawai kuɗi suka sani. Kuna gani fa, ɗan matar ɗan bindiga ne ɗan uwansu, amma suka ce lalle sai an ba da miliyan kuɗi sannan saki wannan mata. Abin da zai baka haushi a wannan lokaci, su wancan 'yan bindigan da aka kama nasu, inda suka fito ƙuru-ƙuru suka ce a yi haƙuri za su ba da 100,000 a saki wannan mata.
Amma wannan 'yan bindiga, saboda tsabar rashin imanin da suka saba, suka ce lalle ba saki wannan mata ba sai sun biya kuɗi kamar yadda kowa ke biyan kuɗi. To kaga irin wannan abun dama shi ne ake cewa dara ta ci gida. Kuma ko a yanzu zaka ga irin wannan abun yana faruwa, ko da ofishin 'yan sanda ne. Wani lokaci zaka ga idan kai ƙaramin ɗan sanda ne, idan ɗan uwanka ya laifi, to lalle fa ko da ka ƙoƙarin ka bashi kariya, hakan ba zai taɓa yiwuwa ba. In dai DPO ce a je a kamo wannan mai laifi, lalle sai an ji an kundunduro shi, kuma kuɗin belin da ake bayarwa lalle kai ma sai ka ɗauka ka bayar, domin ka tabbatar da cewa doka tana aiki akan kowa ne. Amma kuma inda ce yanzu kamar shi DPO ne kansa ɗan uwansa ya laifin, in DPO mai ba dama a kama shi ba, kai ba da zaka iya yi, dole ka haƙura kana ji kana gani. Ko da kuma kai aka cuta a wannan harkan, dole kana ji kana gani haƙura. Domin yau ƙasar nan tamu, idan kuka lura, duk wanda ka gan shi akan mukami yana cewa wai zai taimaki talaka ko kuma yana yi dan talaka ne, ƙarya yake faɗa. Yana yi dan kansa ne, kuma yana yi dan ya taimaki kansa ne. Kuma wannan magana da nake gaya muku ba za ka gane gaskiya ce ba tare da wani ya kama ka ya cuce ka, ka je ka kai ƙara ofishin 'yan sanda, kuma sannan ka ce baka da kuɗi, to lallai za ka gane cewar shayi ruwa ne. Kuma 'yan sandan nan kwata-kwata ba za su saurare ka ba, domin ko da wani lokaci 'yan sandan nan da kuke gani namu na ƙasar nan, lallai ba suna yin aikin gwamnati ne ba, a'a, suna yin aikin kuɗi ne. Domin idan da aikin gwamnati suke kuma sun yadda gwamnati ne take biyan su albashi 100%, to kaga talaka idan sun kawo ƙara, lallai ba sai an karɓi kuɗi wurin su ba, dole za a tsaya duba a bi musu haƙƙin su. To amma yau idan ka je ka kai ƙara baka da kuɗi, to lallai kwata-kwata ba za su saurare ka ba, za a ce ka tashi ka tafi ne. Amma abin da zai baka haushi, wanda ya maka wannan laifin, da za ka je ka ɗauki doka da hannu ka rama wannan laifin, a ƙarshe kuma sai ga 'yan sandan su sun zo sun kama ka, gaba kura ne baya saki, sai a ce me yasa baka yi ƙara ba, alhalin kuma ka je ka kai ƙara ba ɗauki mataki ba. Idan kuma ka ce lalle ka je ka kai ƙara, 'yan sandan nan ba saurare ka ba, inda bincike zai kama a je ofishin 'yan sandan nan, ku duk wannan ka nuna ka ce eh lalle wajen wannan ne ka kawo ƙara, zai ce lalle ka mai sharri ne kuma ka ɓata musu suna, duk maganganun da kake faɗa ba gaskiya ne ba. Abin da ke faruwa fa yanzu a ƙasar nan tamu kenan. Ko da wani lokaci za ka ga kowa yana ƙoƙari ne ya amfani da dama da Allah ya bashi ya cutar da ɗan uwansa. Zo za ka ga ɗan Najeriya kasuwanci ne ke yi, amma za ka ga bai riƙe wannan kasuwancin da muhimmancin ba. Ko da wani lokaci Allah Allah yake kuɗin ɗan kasuwa ɗan uwansa ya shiga hannunsa. In ya riƙe wannan kuɗi, to shikenan fa, sai a lahira, ko kuma a'a a je a yi ƙaransa. In an je gurin 'yan sanda, dole ka ɗauki lauya, sannan kuma ka biya 'yan sanda. A ƙarshe dai wannan dukiya a lalata ma ita. Abinda mutanen mu sai kenan. Ko da wani lokaci kuma za ka ga shi ɗan Najeriya bai son wanda zai zalunce shi, amma kuma sai ga zalunci shine aikinsa. Yau a ƙasar nan tamu da dama mu 'yan Najeriya za ka ga irin wayannan abubuwan da ake ƙirƙirowa na zamani, za ka ga shi ɗan Najeriya baya iya ƙirƙirar nasa, amma za ka ga Turawa sun je sun ɓata lokaci sun ƙirƙiro abu sun kawo shi domin ci gaban al'umma, domin a sana'a a samu ƙaruwa. Amma sai ga ɗan Najeriya duk yadda zai yi ya shiga ya fita, zai yi ya iya yadda zai yi ha'inci ya lalaci ɗan uwansa. Abin da muke fama da shi a ƙasar tamu kenan. Yau idan kana Najeriya baka isa ka buɗe sana'a ba, ka ce ka shekara 10 kana saye da sayarwa, wani ɗan Najeriya bai zo ya karɓi wannan kayan ya cuce ka ba. In dai a ƙasar nan tamu Najeriya ne, haka ba zai taɓa yiwuwa ba. Duk yadda za a yi maka, duk yadda za su yi, lallai sai sun san yadda suka yi suka yaudare ka, suka cuce ka. Haka muke fama da shi 'yan Najeriya. Yau ɗan Najeriya sai ka ga yana kallon ka kana fafutuka, kana neman arziki, amma shi fa ba zai tashi nema ba. Lokacin da ya ka samu ka tara, to lokacin kuma sai ya ce lalle yana son ya raɓe ka, ka bashi. Idan kuma baka bashi ba, sai ka ja koma gefe yana zagin ka, ai wane bai da mutunci, ko kuma a'a wane lokacin da ya zo garin nan bako ne, mu ne muka tallafa mishi kaza kaza. Haka za ka ga mutane sa ta irin wannan surukatai, domin da dama za ka ga mutanen mu sun zauna suna kallon baƙi, suna yin aiki tuƙuru, suna yin aikin leburanci, har sai su zo su zama wasu manya a cikin gari. Amma su suna nan zaune suna kallon su, su ba za su yi wannan aiki ba. Kullum sai dai ka ji suna ba tarihin wane, ai da lokacin da ya zo garin nan kaza da kaza. Abin da ke faruwa fa kenan yanzu a ƙasar nan tamu. To lalle irin wannan bai shi kamata a ce kai ba. Ko da wani lokaci a matsayinka na matashi wanda ka san ya kamata shine ka tashi ka nemi na kanka tun kafin lokaci ya ƙure maka, ka dinga jiran cewa wane shine zai baka ko kuma wane shine zai taimake ka, yanzu kwata-kwata ba shine ba. Kuma irin wannan jiran duk shi ke sa kake ganin mutum yake iya canza tunaninsa wani lokaci, ko ya je ya kama irin wannan shaye-shayen da ake yi, ko kuma ya yanke shawarar cewa bari ya ɗauki ɗan wani ya garkuwa da shi domin a bashi kuɗin fansa. A ƙarshe kuma sai ka ga asirin shi ya tonu, domin su kansu wannan 'yan bindigan da kake ganin suke wannan harka ta garkuwa da mutane ba fa suna yi da ka ne ba, sun san abin da suke ciki. Domin duk inda za su je su kai wannan hare-hare, lallai akwai iyayen gidansu wanda suke ɗaukar makamai suna ba su ko da wani lokaci. Sannan kuma.
Kuma ko da an kama su, lallai akwai iyayen gidansu wanda za su tsaya a sake su, domin da kuna jin abin da babban malamin addini yake faɗa, Sheikh Murtala Asada Sokoto, lallai Bello Turji lallai yana da iyayen gida wanda suke daga cikin 'yan siyasan nan wanda suke ɗora mishi gindi. Sai yasa ko da lokaci za ka tsara cewa za a yaƙi Bello Turji, amma a ƙarshe kuma sai ga an kasa yaƙarsa. A ƙarshe sai ka ji an ce an buge da za a yi sulhu, kuma a ƙarshe da an yi wannan sulhu kwana ɗaya kwana biyu sai ka ji hare-hare sun dawo sabbi. Haka ake ta fama da shi kullum. Dan Allah da Annabi, idan yau na farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai share ɗin bidiyon na, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyon da ku kalla.
To Ibrahim Abdullahi ɗan shekara 40, ku tashi tsaye mana. Ku tashi. Wannan mai shadda da kuke gani shine Ibrahim Abdullahi, kuma Madugu uban tafiya. Ɗaya daga ciki na kusa da shi yaro ɗansa ne wanda shi ya haife shi, ɗansa ne na cikinsa, kuma tare suke wannan aiki na ta'addanci. Akwai Tukur Musa ɗan shekara 35, akwai Abubakar Ibrahim shi kenan, wanda shine ɗan Ibrahim Abdullahi, akwai Rabi'u Hamisu ɗan shekara 19. Su aka kama da wannan kuɗi. Amma lokacin da muke gudanar da bincike, Ibrahim Abdullahi ɗan shekara 40 da kuke gani ya yi bayani, za ku hira da shi. Ya yi bayani sosai yadda aka yi samo wannan kuɗin. Ka zo nan. Ibrahim Abdullahi ɗan shekara 40 ya yi bayani, ya ce kuɗin nan kuɗi ne na bindigu guda shida da ya ɗauka ya kai wa wani wanda ake ce masa na Sharme. Ɓarawo ne, shugaban ɓarayi, shugaban daba ta ɓarayi a daji a Rijana. Rijana wani daji ne wanda yake akan hanyar Kaduna zuwa Abuja. Ya kai bindigun nan guda shida yadda ya faɗa. Kuma daga nan aka ba shi kuɗi part payment na waɗannan bindigu. Ya ƙara bayani daɗin daɗawa cewa duk bindiga guda ɗaya idan ya kai daji ana ba shi la'ada, ana ba shi tukuici, ana ba shi kwamishin na naira 100,000 a kan kowace bindiga. Kuma wannan kuɗi barayi suka aiko shi, shi wanda ya je sayarwa da bindiga, wato wanda ake kira da Abu Raɗe, shi ya ce idan ya zo Safana inda iyayen Abu Raɗe suke, ya je ya kai musu wannan kuɗi. Saboda haka ya taho kan hanya tsakanin Tsaskiyar Ummadau, Allah ya ba mu nasara muka kama shi da shi da 'yan ƙungiyarsu da suke safarar bindigu, suna kai ɓarayin daji, suna mana ta'addanci, suna karkashe mu, suna mana duk wani abu wanda yake bai kamata ba. To Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu nasara mun kama shi. Ka tsanyo gaba. Ya sunanka?
Ni Ibrahim Abdullahi.
Ibrahim Abdullahi.
Eh.
A ina kake da zama?
A Batsari Local Government.
A ina a Batsari?
Tashar Modibbo.
Tashar Modibbo. To menene sana'arka?
Na kai ma Tukur Sharme bindiga guda shida.
Na'am.
A Sabuwar Gayam, Kaduna. Akan sallama ta naira 600,000.
Na'am.
Da ya sallame ni kuma sai bani wa'annan kuɗi, sai ya ce in kawo mashi gida.
Na'am.
Wajen iyayen shi. To mun taho mun kawo tsakiya, tsakanin Tsakiya da Umarau, nan polisa suka kama.
Suka kama.
Eh, suka
Su wannan kuɗin a ina aka same su?
Ni da zuwa ya ban sallama. Sai ya hiddo wa'annan ɗin, sai ya ce wa'annan in taimai da su.
'Yan sanda da suka kama ku, waɗannan kuɗin a ɓoye a ina suke?
A cikin sit ɗin mashin.
Cikin sit ɗin mashin?
Eh.
To, yanzu wannan kuɗin nawa ne?
To wa'annan kuɗi na da miliyan 3 ne da wani abu.
Da wani abu. Abinda muka irga 3,445,000. To, su bindigun wa yake baka?
Bindigu na wannan na Raɗe ne.
Raɗe. Shi Raɗe yana ina, Abu Raɗe?
Shi ɗan Batsari ne.
A ina yake da zama yanzu?
Yammacin Batsari.
A cikin daji?
Eh.
Wani daji?
Bakin lamba inda tsohon ma'aikata ta bisa shi ta.
To yanzu wannan sana'a da kake yi, aƙalla yanzu ka kai bindigu da dama, da ina da ina kake kaiwa?
Yawa, Gami da wannan guda shida da ɗaya ban dama na kai guda huɗu.
Ina ka kai su su kowa?
Duk Tukur nake kai masu.
Shi na Sharme?
Eh.
To. To kuma saura fa, da me kake yi kamun?
A da ban yin sana'an komai, su suka jawo ra'ayina. Yanzu ga lambar waya Tukur da Allah in ce
Ka kai shekara nawa kana harkar ta'addanci a jihar Katsina?
A ni tun rayuwa na ma ko kaza wani ban taɓa ɗauka ba.
Sai yanzu da ka samu Zauna.
Haka ne Allah ya jarrabe.
Sai kai zo. Ya sunanka?
Ibrahim.
Dan yau gaba.
Ibrahim Iliya.
Nan dai za ka tsaya. Ibrahim Iliya.
Eh, Ibrahim Iliya.
Shekara ka nawa?
Shekara ta na dai kai shekara 30.
30.
Eh.
To me ya kawo ka hedikwatar 'yan sanda?
Ni? Gaskiya salata abin da ya kawo ne da saboda kora shanun gidan gonan nan.
Gidan gonar waye?
Gidan gonan nan na nan hanyar Dan Musa.
An ce kun shiga gidan gonar wani Alhaji Abubakar mai gidan gona, kun korar masa da shanu da tumaki da awaki. Kai mana bayani ya abun.
Eh, wannan na nan 'Yan Tumaki ne ba? Eh, shi.
Da kai da suwaye da suwaye kuka je?
Umaru Dogo. Umaru Dogo.
Waye shugaban ku?
Manore.
To.
Wato daga Manore. Sai shi wannan Isa Kundu. Sannan sai Umaru Dogo. Sannan sai Haruna Manore.
To.
Yawa, sai Haruna Iliya. Yawa, sannan sai
Da ya kuka yi kuka shiga cikin gidan gonar?
Eh, su Manoran su suka zo, su suka shiga, ni gaskiya ban shiga ba.
Babu mai gadi ne a wurin?
Eh, akwai mai gadi daga ciki.
Na?
Akwai mai gadi daga ciki.
Ya kuka yi da mai gadin?
Eh, mai gadin tafiya aka yi da shi.
Daji?
Eh, yana Yayi, yana ga Manore.
Kuka sace shi? Har yanzu?
A'a, an sako shi ya dawo.
Nawa aka biya?
Abinda suka bada nan miliyan 2.5.
To kai yanzu da aka yi wannan aiki, saniya guda nawa aka baka?
Ni gaskiya ko sanuwa ɗaya ba su ban ba, da yake su manyan suke ɗauka suke cinya, ba su ba ƙanana. Ni dai iya abin da na san sun ban ciki kuɗi ne kawai suka ban.
Nawa?
5,000 suka ban daga cikinsu.
Yanzu a duk akan 5,000 kake ta'addanci?
Wallahi to ka
Kai ainihin ka mutumin ina ne?
'Yan Tumaki, ƙauyen.
Iyayenka fa?
Iyayena na nan 'Yan Tumaki, ƙauyen 'Yan Tumaki.
Ka gudu ka bar su kai ka shiga daji kana sata?
A'a, ni har gobe, har yanzu nan inda iyayena suke nan gidanmu yake har yanzu.
Sai dai ka tafi daji. In lokacin aiki yayi a kira ka, ka tafi daji.
Eh, amin, ni ina
Kuma kai musu informa.
A ni ba
Eh mana, in ka ga akwai 'yan galala kakan yi waya mana ka ce a zo wuri kaza.
A eh.
To.
Amin, ni har yanzu ina nan gurin iyayena.
A cikin gari?
Ba cikin garin 'Yan Tumakin nake ba.
Na sani ai, a ƙauye.
Ƙauyen 'Yan Tumaki ta maso haka kudu da 'Yan Tumaki.
Inda mutane ba sa iya zuwa.
Ƙauyen 'Yan Tumaki daga
Shi ne nace inda mutane ba sa iya zuwa.
A mutane ma da kwai masu zuwa lahiya lau.
Iyayenka sun san kana yi?
Wallahi ba su sani ba, ni noma nake ma tsoho na.
A'a, zuwa da kake cikin daji wurin 'yan ta'adda ku je ku kwaro shanu, iyayenka sun san kana yi?
Wallahi a'a.
To yanzu me za ka ce? Yanzu ƙarfe wannan bindiga, ka iya ta?
Wallahi ban taɓa riƙe ta ba, ban iya ta ba.
To da me kake zuwa?
Sanda ce he adda.
Ko ake baku? To su waye suke riƙe bindiga?
Su manyan su ke riƙe su, su Manora.
Su suke riƙe bindiga.
Eh, ni gaskiya ban taɓa riƙe ta ba, in dai rataya ta wannan haka ban taɓa rataya ta ba wallahi.
Saboda ka zo hannun 'yan sanda kake faɗa wannan?
A'a, ba haka ba ne.
Amma ai hannunka ma ya nuna alamun wurin taɓa kunama. A 'yan yatsanka gashi nan, gashi inda ya cinye.
Nan?
Eh.
Iya, Amma ban taɓa halba ta ba.
ai kunama ce. Aha. Ni na gaya maka hannunka akwai alamun kunama harbi. Ai aikinmu ne. In kana harbawa mun sani. Kana yi.
Mu ga hannun.
Faɗa wa masu kallon mu gaskiya.
Daga hannun mu gani?
Wannan a'a, dan yatsan dai wannan shine. Ga gashi nan.
Birkito shi mu gani.
Gashi ka gani, ko baka ga cinye bindiga ba? Ai in dai kana harbin bindiga tana wuta, zaka ga ya cinye.
Eh, haka.
Ai aikin mu ne.
Ah, birkito shi sosai haka, mu muke so mu gani ba kai ba. Aha.
Ka taɓa halba ta ko?
Ya
Sosai ma kuwa. Ka je ka zauna, mun gode.
A hatta kanta?
Ai ita bindiga an kana harbawa in ta ɗau zafi nan ɗin nan cinyewa yake. Ko kayi ƙarya in muka zo za mu gani. Hannunsa akwai. Ke ki zo. Ya sunan ki? Zo nan.
Eh, nan dai ƙara gaba.
Ta buɗe baki.
Bilkisu.
Eh.
Shekara ki nawa? 17. A wani gari kike?
A yar Tsamiya nake.
Tsamiyar Jino?
Eh.
Can ɗin nan. A Kankara kenan ko?
Eh.
Ina iyayenki suke?
Ga mama na can.
Oh, mahaifiyarki ce wannan?
Eh.
Alhamdulillah. Kun ji abin da ake tuhumar ki da shi, da ke da babarki? Me aka ce? Me aka ce kuna yi?
An ce muna mama tana kai masu kaya haka. A saya a kai masu. Haka na ga an ce.
Ke kuma fa?
Ni kuma an ce na zuwa gurin saurayina.
To ai ba ƙarya aka yi ba ko?
Eh, gaskiya zan zuwa.
Yawwa.
Wane irin
To yanzu ina zuwa. Da kike zuwa wurin wa kike zuwa?
Wurin wani nan da ake ce ma Baba Tsoho.
Baba Tsoho. Zai kai shekara nawa?
Gaskiya ban san shekara.
Daga murya mana.
Zai kai kaman 25?
Ya ɗan manyanta ne haka.
Saurayi ne?
Saurayi, a'a, yana da iyalai.
Zai kai 40?
Eh, ina tunanin zai
kai. Zai kai 40 ko? Saurayinki ne?
Eh, dai ya nuna yana so na.
Kuma ke ma ko? Tunda ai kina zuwa wurin shi. Sau nawa kika je?
Sau biyu.
Sau biyu. Nawa ya baki?
Ranar da na je na farko ya ban 1,000, ranar da na koma na biyu ya ban 1,500.
Da 500. Me kika yi da su? To yanzu saboda Allah ya ilahu, ana ta cewa a daina taimakawa ɓarayi. Me ya kai ki wurin?
To ni lokacin ban san wannan aikin yake ba.
A'a, ba kya ganin bindiga in kin je daji?
Gaskiya lokacin da na je.
An ce har gefen garinku suke zuwa da bindigu. Tsamiyar Jino, na san wurin.
Ba fita nake ba gaskiya. In je wai wani guri haka.
To bacin wurin shi da kike zuwa sai me kuma?
Shi kenan.
Baki taɓa ɗaukan kayan masarufi kin kai ba?
Ban taɓa ba.
Bai ce ki siyo mishi wani abu ba, sai babarku?
Ita ma gadon kara ne ta kai ma matan shi, matansu.
Gadon kara?
Eh, da take yi na saidawa ba.
Ta kai musu can daji.
Eh.
To labari da aka ce kuna ba su fa, in kun ga jami'an tsaro sun taho, tunda ke saurayinki ne kina da namban wayan shi.
Ni ai ban ma.
A'a, ai ita gaskiya fa ɗaya take.
Ai ɗaya ce, amma gaskiya ni ban ma da waya, saboda ni tun ma bara ne fa aka yi abun. Kuma wayana ya samu matsala, ban ma siyo ta ba yanzu, layin ma ban san inda yake.
To shikenan, mun gode.